Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na 23. A haka Dije ta yi ta aikinta har ta kammala. Ta haɗa lafiyayyen breakfast, ta tattara duk kayan da ta ɓata guri guda. Komawa falo ta yi ta ga bai yi wani datti ba. Ƙara dai goge shi ta yi, ta goge dining table. Warmers ɗin ta ɗauko ta fara jerawa a dining table har ta gama jerawa. Ba ta ji motsin mutanen gidan ba. Ta yi mamakin hakan ganin har 8 ta ɗan gota ba su fito ba. Dije sai da ta ga ta gama jera komai sannan ta shiga ɗauko cups da spoon. Tana fitowa daga kicin ta ga sun shigo cikin gidan. Fina kwance jikin Ammar tana ɗan yamutsa fuska. Dije bin su da kallo ta yi. Mai Ammar, zaunar da ni nan. To Queen. Ammar zaunar da ita ya bisa kujera. Ammar maido idonsa ya ga Dije da ke tsaye. Dije da sauri ta dabarce ganin yana kallon ta. Ina kwana? Fina juyowa ta yi domin ba ta ganta ba tun da suka shigo. Ke, uban me ya tsayar da ke nan? Kin manta da sharaɗin da na faɗa miki ne? Ko brain ɗinki ba ta aiki ne daga jiya zuwa yau za ki fara mantawa ne? Ki yi haƙuri anty, na zo kawo kofi ne kuma. Ki yi min shiru, kina kallo na da wannan idanuwan naki kamar na mayya. Na dai faɗa miki in har za ki gaida shi ba sai kin kalle shi ba. Je ki haɗa min breakfast, yunwa nake ji. Mai Ammar, mu je. Haka suka jawo kujera suka zauna. Dije ta haɗa ma Fina ta miƙa mata. Kanta sunkuye. Ta fara haɗa ma Ammar nashi. Ammar lumshe ido yake saboda ƙamshin turaren jikin Dije kawai da yake ji. Haka Dije ta gama haɗa mishi ta miƙa mishi. Queen, ina fatan ba ki jin komai, ina son zuwa ofis ne. Ba na jin komai. Anty, na gama. Za ki iya tafiya kafin na kammala, ki je ki haɗa min ruwan wanka a toilet. Domin dakta ya hana ni motsi sosai, don haka ki je kafin na kammala. To anty. Dije juyawa ta yi za ta shiga ciki, Ammar binta da kallo ya yi har ta shige ciki. Fina magana take mishi amma bai ji ba. Da ƙarfi ta yi masa magana, "Mai Ammar." Da sauri ya dawo daga tunanin da ya tafi. Queen, me kika ce ne? Lafiya, tunanin me kake ne? Ba komai Queen. Samu ya ya ɓadda maganar. Tura plate ɗin ya yi ya sha ruwan tea ɗin miƙewa, Queen, bari na je na shirya. Kin ga har na fara latti, babu abin da kike buƙata? Dakta ya ce ki daina motsa jikinki. Ka je kawai, zan saka wannan yarinyar ta yi min. Shi kenan Queen. Ammar ɗakinsa ya nufa ya watsa ruwa ya fito ya shirya cikin shirin ofis. Sai tashin ƙamshi yake, ga briefcase ɗinsa a hannu. Iske Fina ya bisa kujera. Queen, na tafi. Sai ka dawo. Mai da kanta ta kawai da talabishin ta ci gaba da kallo. Ammar kiss ya kai mata gefen fuska ya fito don tafiya ofis. Dije kuwa tana shiga cikin kicin ta nufa ta ɗauraye duk kayan da ta ɓata gun girkin. Ta share kicin ɗin ya yi tsaf. Fitowa ta yi ta iske Fina zaune bisa kujera tana kallo. Anty, na gama. Fara tattara kayan bisa dining ɗin sannan ki je ki gyara min ɗaki ki haɗa min ruwan wanka. Ba na son masu sanyi sosai, ki haɗa min da zafi. Sannan ki je ɗakin Mai Ammar ki gyara ki tattara, kuma kayan wanki da nawa da nasu ki wanke su. To anty. Dije tashi ta yi ta tattara kayan dining table ɗin, ta buɗe warmers ɗin ta ga akwai dankali mai ɗan yawa. Tura ma cikinta ta yi sosai sannan ta haɗa ruwan tea shi ma ta sha. Ta ji ƙarfin jikinta ta ɗauraye kayan sannan ta nufi ɗakin Fina. Ta ga bai yi wani dauɗa ba, ta dai gyara sannan ta shiga toilet ta haɗa ruwan wanka. Allah ya so Dije in dai ta ɓangaren ne duk ta san wani abu, ba ta sha wahala ba. Tana haɗawa ta fito. Anty, na haɗa miki. Mu je part ɗin Mai Ammar na gwada miki shi. Fina miƙewa ta yi suka nufi ɓangaren Ammar. Ga shi, in kin gama ki tattaro kayan dauɗa suna cikin wannan kwandon. Fina gwada ma Dije ta yi ta juya ta fita. Dije kallon ɗakin ta fara yi, shi bai yi datti sosai kamar na Fina ba, amma shi ma daga gani ba a gyara shi. Dije gyaran ɗakin Ammar ta fara yi, ta tattara duk wata shara guri ɗaya. Ta goge duk wata ƙura ta cikin ɗakin sai ga ɗaki yana ƙyalli. Samun kanta ta yi da buɗe wardrobe ɗin da ke cikin ɗakin. Ta ga kayan ciki duk a yamutse. Amma duk ƙananan kaya sun fi yawa, cikin ɗaiɗaiku ne yadi da shadda. Mutum sai ka ce arne ba ya kishin kayan shi na Hausawa. Har za ta maida ta rufe ta ga bari ta gyara mashi. Duk cikin aikinta ne. Maida duk ƙananan kayan ta yi guri guda sannan su ma manyan kayan ta maida su guri guda. Allah sarki Dije. Kafin ta gama ta gaji liƙis. Haka ta tattara kayan dauɗar ta fito da su amma da ka kalle ta ka san ta jigata.
Haka ta tattara kayan wankin da na Fina ta nufi bayan gidan inda ke da famfo. Ta fara dirzar wankinta. Sai kusan azahar Dije ta kammala wanki ta shanya. Ƙugunta ya yi masifar riƙewa. Kuka ta fashe da shi ta nufi ɗaki ta kwanta. Tunowa ta yi da Mami ta ce ta kunna wayarta ya sa ta ɗauko ta cikin kayanta, 'yar ƙarama ce Samsung. Jona ta caji ta yi sannan ta ɗan kwanta. Wani bacci mai nauyi ne ya ɗauke Dije na tsabar gajiya. Wayyo Dije ta zama baiwa da gatanta tana cikin bacci ne wani bugu ta ji an kai mata. Firgigit ta tashi. Fina ce ta gani tsaye tana wurga mata harara. Uban wa ya baki izinin bacci? Anty, na gama wankin ne. In kin gama waye zai yi miki girkin? Wannan shi ne karo na biyu da nake zuwa ina iske ki. Kada ki yarda mu yi arba da ke a karo na uku, na faɗa miki. Fina juyawa ta yi ta fita. Dije kuka ta fashe da shi mai ban tausayi. Tashi ta yi ta nufi kicin domin girki. Bayan wata 2, Dije ta zama cikakkiyar baiwa domin Fina hatta tsinke ba za ta iya ɗaukewa ba. Komai Dije ita ke yin sa, ba ta da kingin hutu. Tun da ta shigo cikin gidan Dije ta koma kalar tausayi. Ta rame domin hatta wankin motar Ammar ita ke yin ta. Ba ta da lokacin da za ta huta sai da daddare. Shi ma da daddare sai dare ya tsala. Domin yanzu cikin Fina ya tsufa sosai, haihuwa ko yau ko gobe. Mami tana waya da Dije amma ba ta taɓa faɗa mata wani matsala ba. Har da baffanta da innarta tana waya. Babu wadda ta taɓa faɗa ma halin da take ciki. Tana faɗa musu suna zaman lafiya da Ammar da Fina. Yanzu shara take a cikin tanƙamemen harabar gidan. Da ta gaji za ta tsaya ta huta har ta kammala sharar gidan. Sannan ta nufi ciki shi ma ta share. Yanzu har ta fara sabawa da wannan wahalar. Ta gama ta nufi kicin ta haɗa ma Fina wainar fulawa da duk maraice sai ta haɗa mata ita. Iske Fina ta yi tana cije fuska. Anty, ga wainar. Ajiye man ita nan. Fina ji ta yi wani abu daga bayanta ya taho mararta. Ƙara ta saki tare da faɗowa daga bisa kujera ta dafa cikinta da marar da ke mata azabar ciwo. Dije da sauri ta nufo ta, "Anty, ba ki lafiya ne?" Wani kallo Fina ta yi mata, "Sannu anty." Fina shiru ta yi ta ƙyale Dije. Wani suka ta sake ji tsakiyar bayanta daidai shigowar Ammar. Da sauri ya nufi gunta. "Queen, sannu. Ammar, ka kai ni asibiti a cire wannan cikin." Ki yi haƙuri Queen, ina ga naƙuda ce kike yi, tashi mu je asibiti. Ba zan iya miƙewa ba, bayana ciwo yake, marata ciwo take. Ammar, ka cuce ni, Allah ya isa tsakanina da kai. Haka Fina ta dinga sambatu da zafin ciwo ya ishe ta. Ya Ammar, ka kama ta mu je asibiti. Dije mai faɗin haka fuskar ta ɗauke da tausayin halin da Fina take ciki. Da taimakon Dije suka kama Fina wadda tuni ta fara shiru, domin ta fara galabaita. Suka nufi asibiti. Nan da nan aka amshi Fina aka nufi labour room da ita. Ihu Fina ke yi ta ishi asibiti da duk na kusa da ɗakin sai ya ji ihun Fina. Har muryarta sai da ta yi ƙasa ta kasa aikata komai ta yi shiru. Fina ta sha wahala, har sai da ana shirin yi mata operation naƙudar ta dawo sabuwa. Wata ƙara ta yi sai ga sumɓulelen baby boy ya faɗo. Da sauri suka nufi kan Fina aka fara gyara ta domin ta jigata. Wata nurse ce ta fito da sauri, Dije da Fina suka miƙe suka nufi gurinta. Ammar da Dije da sauri suka nufi nurse ɗin da ta fito daga ɗakin. Ya jikin matata, nurse? Murmushi nurse ɗin ta yi ta kalli Ammar, ina taya ka murna, matarka ta haihu ta samu baby boy. Ana gyara su ne yanzu, muna buƙatar kayan baby ne da kayan da madam ɗin za ta canza. Ammar tunowa ya babu abin da suka taho da shi na haihuwa saboda tsabar ruɗewa da kuma kuwwar da Fina ta dinga yi. Sorry, ba mu taho da komai ba, bari na je na ɗauko. Da sauri Ammar ya juya ya shiga mota ya fita da sauri ya nufi gida. Ɗakinsa ya nufa domin komai na baby yana ɗakinsa. Domin Fina cewa ta yi ba za ta aje komai ba a ɗakinta. Har kayan baby ɗin da momin Fina ta kawo cewa ta yi ba za ta aje shi da yake buƙatar bebin ya ajiye gurinsa. Haka Ammar ya jawo ƙaton trolley ɗin da ke cike da kayan baby. Da wasu shawul duk suna ciki. Ɗakin Fina ya koma ya ɗauko mata kayan da za ta sauya. Sannan ya nufi mota ya koma asibiti. Dije tun da Ammar ya tafi ta koma ta zauna bisa kujera. Tana tunanin kowane hali Fina take ciki domin tausayinta ne cike da zuciyarta. Saboda ta ga wahalar da take sha gun naƙuda. Tahowar Ammar ta gani riƙe da trolley. Da sauri ta miƙe ta tarbe sa. Ya Ammar, kawo na shiga da kayan. Wani kallo ya watsa mata ya sa ta yin shiru.
Fitowar nurse ɗin ne ya sa Ammar ida isa inda take. Miƙa mata kayan ya yi ta juya ta shiga. Dije kuwa tun da ta ga kallon da Ammar ya yi mata ya sa ta koma can gefe ɗaya ta zauna tare da yin tagumi. Bayan mintuna 20, nurse ce ta fito nannaɗe da baby boy cikin shawl, an sa mishi wasu kayan sanyi masu ruwan pink. Ga shawl ɗinsa pink. Yana ta baccinsa. To yallaɓai, ga baby boy ya iso, wane tukuici za a bani? Da sauri Ammar ya miƙe, ƙurawa bebin ido ya wanda ke bacci cikin kwanciyar hankali. Ka amshe shi mana. Ɗora mashi bebin ta yi da hannu, Ammar da sauri ya ɗora shi a jikinsa. Wani ƙaunar yaron ya ji yana shiga ko ta ina cikin jikinsa. Wai yau shi ne tare da yaro kuma mallakinsa, wadda Fina ta so ta hallakar tun kafin ya iso duniya. Idon shi ya ji ya ciko da hawaye da ya rasa ko na maye. Dije da ke gefe ɗaya tana kallon Ammar tasowa ta yi ta nufo gunsa cikin dakiya. Ya Ammar, ba kuka za ka yi ba, addu'a za ka yi masa tare da gode ma Ubangiji baiwar da ba kowa yake yi mawa ba a duniya. Sannan inda hali ka ba shi dabino da ruwan zamzam, ko shi ko mahaifiyarsa ta tauna ta ba shi. Cikin dauriya Dije ta idar da maganar tana jira ta ji cin mutuncin da zai mata. Amma sai bata ji akasin haka ba. Gani ta ya nufi kunnen yaron yana mishi kiran sallah da kuɗuba tare da wasu addu'o'in da ake ma jinjiri. Ya jima yana mishi addu'a, gani ta ya miƙo mata baby ɗin. Riƙe shi na je na dawo, ki kula min da boy, kada ki daƙular min shi, na je na dawo. Ammar miƙa ma Dije ya yi yaron a jikinta, hannunsa ya shafo ƙirjinta. Wani mugun shock suka ji inda Dije ta kusa sakin baby ɗin. Da sauri Ammar ya riƙo sa, cikin fushi Ammar ya kalli Dije. Stupid girl, in kin san ba za ki iya kula min da shi ba ki faɗa min tun da wuri, idiot kawai. Ka yi haƙuri ya Ammar. Tsaki ya ja tare da ba ta baby ɗin. Dije runguma baby ɗin ta yi, Ammar ya juya ya tafi. Dije kujera ta samu ta zauna, ƙura ma baby ɗin ta yi ido. Ƙaunar yaron ta ji cikin ranta, kallon shi ta yi tamkar Ammar sak. Allah ya sa kada ka ɗauko halin mahaifiyar da mahaifinka, azzalumai ne, ba su da tausayi a rayuwarsu. Mahaifinka mugu ne, ba shi da imani. Allah ya sa kada ka yo halinsa. Rungume sa ta yi tsam a jiki tana wani jin ƙaunar shi tana shigarsa. Addu'a ita ma ta tofa mishi tare da rungume sa. Dakta ce mace ta fito, Dije ta miƙe da sauri rungume da baby ɗin. Dakta, don Allah ya jikin Anty Fina? Ki kwantar da hankalinki, antinki tana buƙatar hutu yanzu, tana barci ne saboda ta sha wahala sosai gurin naƙuda, kin ji pretty, ki kwantar da hankalinki. Baby ne babu wani problem ɗin da ke damun shi, lafiyarsa lau. Dije gyaɗa mata kai kawai ta yi tare da cewa na gode to. Komawa ta yi ta zauna, baby ɗin yana rungume da ita sai baccinsa yake. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.